Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala ayni zatika allazi tafarra'ani wa jami'i wa ala alihi qadari wal miqdaril azim. Shehunai da malamai da ainihin sharifai, al'ummar Annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wayya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insha Allahu ta'ala, 'yan uwa, musamman mabiya channel namu na Taskar Asirai Malam TV, ko in ce gaba ɗaya ma channel ɗin, ina wato ƙara wayar mana da kai, 'yan uwa, mu fa daina karkata hankalinmu duk da ana cikin matsala da wahala na wato rashin kuɗi. To amma mu daina wasa da tunaninmu har wasu suna damfaran mu. Eh, har wasu suna damfaran mu. Insha Allahu, 'yan uwa. Saboda babu daɗi haka, dalilin da ya sa ma muke yawan bidiyo yanzu, kun ga akwai bidiyon da kwanaki muka yi na jikan sharifai ya damfari wani a can ƙasan Afirkos. To kun ga yau ma to wani ya fara ma magana da shi, jikan malam ɗin, jikan sharifai dai na Ghana, har ya so ya tura mai ɗan 25,000 nasa, sai ya ci karo da bidiyon, sai ya rabu fita da kanshi. To kaga kenan na yi sanadiyyar, me ake cewa ne, ceto wani daga hannun macuci. To amma ba wai muna haka ba ne don tozarci da wani, wallahi muna yi ne saboda almajirai, musamman wanda suke midiya, su riƙe gaskiya. Eh, mutum zai wahala ya je ya nemo dukiyan shi, amma ka zo ka zalunce shi. Mutum yana ga kaman za ka fitar da shi daga wani matsala nashi, sai ka sake ninka ma jefa shi. To don Allah 'yan uwa, a hankalta sosai. Zan kukkunna mana wani recording a nan wanda macuta ne sosai, insha Allahu za ku ji. Kuma 'yan uwa, sirrukan da muke bayarwa, idan mutum zai saya kayan aiki da muke faɗa da sauransu, to na ba da shawaran a daina neman aron kuɗi, ka yi da naka. In baka da shi, ka bari sai Allah ya hore ma. Saboda shi fa sirri yana da wani ɗabi'a, ba kowaye ba ne zai iya dace. Ka fahimta, abun daga Allah ne. Akwai wani mutum ɗaya da ya mini bayani, ya ari kuɗi ya sayi turaren jinni Maimunatu. To ya yi akan kawai yana kammala aikin zai biya shi. To sai daga baya yake mini magana, don Allah in taimaka ko kuɗin turaren in ba shi, in ya so daga baya in ya samu yadda zai ɗau asara, ya ɗau asara sai ya bani. Kuma in ba a manta ba, na ce turaren nan kuɗi aka bani na yi odan shi. To hankalin da nake jawo mutane, ko da nan gaba 'yan uwa, duk abun da za ka yi, ka yi da kuɗinka, lalle ka yi da kuɗinka, kada ka je ka nema na wani. Saboda shi wannan harka fa na iska ko na gefen neman fatahi, neman duniya, to fa kada ka je ka aro na wani ka zo ka shiga matsala. Ko da kuma ka sani, ka yadda da Allah, ka tsaya da gaske, tunda Allah ne ya halarta neman duniya ta hanya mai kyau. To 'yan uwa, a hankalta, a nutsu, a yi abu da hankali ba da wato rashin hankali ba. Lalle kuwa 'yan uwa, insha Allahu kuna kasancewa da mu, za ku dinga jin dai abubuwa da za mu dinga kawowa saboda wayar wa 'yan uwa mutane. Kuma mun sake magana akan su yi sirri na hadimi na zobe da muka yi bayani na wanda yaushe ne na ɗaura bidiyo, to shi ma zan sake bidiyo ku ji in Allah ya yarda. To don Allah 'yan uwa, ku saurari recording nan yanzu gaba ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fatan kana lafiya, ɗan uwa. To yauwa, dangame da maganar budinka, yawa insha Allahu akwai wata roƙa Allah da ya kamata mu yi maka saukan Dala'ilu da Qur'ani, wanda ya kamata mu samu irin farin akuya aka. To yauwa, mu samu farin akuya aka. Yauwa, sannan mun gama sai a yanka ta wannan akuya, a yi wato a raba ta wato sadaka. To idan an gama, sai a ɗauki wato jinin wannan akuyan nan a rubuta maka wani suna Allah ɗin. Sai a ɗauki wannan layan, wato a ɗauki wannan layan a saka cikin ruwan teku, wato ruwan gishiri kenan nan. To namu na nan, ban san ko wurin ku can.
To yawwa, yanda kuke cire shi ba. Wato ruwa ne, babban ruwa ne shi gishiri na. Yawwa. To yanda ya kamata mu yi kenan. Sannan akwai wani sadaka da ya kamata na tantabara da ya kamata mu bar kai kafin mu gabatar da wannan aiki. To yawwa, insha Allahu. To abin da nake nan dai a taƙaice kenan. To sai na ji ka. Assalamu alaikum. To malami na, dama abin da ya kamata yi shine, kaga dama duniya kowa da abin da Allah ya bashi, ko ba haka ba? Kowa da abin da Allah ya bashi. In an zo ta fannin ka, sai dai ka nuna min yanda kasuwanci yake tafiya, yanda kaza kaza, yanda ya kamata yi, ko ba haka ba? To ai kaga aiki kuma dama yanda ya kamata a yi shi, sai a bi ta ka'idan shi, ko ba haka ba? Tunda maganar buri ne muke nema, dawa kowa na neman buri, insha Allah. Dama mu aiki muna nan Ghana, muna aiki da mutane a Morocco, ina da ina, ba su da iyaka ma lalle wallahi. Ba su da iyaka. Insha Allah. To yanda ya kamata yi shine zaka samu kamar wato 26,000, yawwa, 26, yawwa. Sai za mu siya wannan akuya din abin da ya kamata, insha Allah. Da insha Allah kafin mu yi za mu nuna maka abin da ya kamata kai kafin mu yi wannan roƙa Allah, yawwa. Insha Allah abin da ke na taƙaice kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan sauƙin al'amura ce. Sai ka duba ka tambaya ta Nita. Zan baka suna da wato lamba ta wanda zaka je ka tura a Nita. Insha Allah sai mu ga yanda Allah zai da mu, insha Allah. Allah shi mana jagora. Farman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum malam. To yanzu ya za a yi an samu kuɗin, ya na za a yi da su a turo ma, ko kuma ya na za a yi nan zan sai abin koko a can za ka saya, shi na nake so. Ya na za a yi kamar in kuɗin sun samu 26,000, to yanzu an same su, ya na za a yi? Sai ka mun bayani sai na ji.
Assalamu alaikum warahmatullah. To iya abin da na sani, yan Nijar da suke yin wannan wato transaction din, suke tura wannan kuɗaɗe. Yan Nijar ana sai ka je wurin su ka ce za ka tura kuɗi a Ghana, ka ba su wannan wato, ko ka tambaya wanda ka san yana harka ta kuɗi a kanka, ka tambaye shi batun Nita. Yawwa, zai nuna maka. Yawwa, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. To malam, gaskiya na ji bayanin ka, sannan dangance da nitan nan ban gane ma'anar da kake ne kamar Nita yadda ake tura ta Nita ba. Sai ka ƙara min bayani yadda zan gamsu in gane yadda zan tura mai kuɗi. Sai ka min bayani dalla dalla, ina sauraron ka.
In kuma zai gagara, zan samu maka wani wato account ɗin wanda za ka tura, sai mu yi shi ta sauƙi. Yawwa.
To alhamdulillah, na ji bayaninka, shi kan shehi. To lalle da ya fi sauƙi da in za ka nemi number account na nan gida wanda za a yi wannan da ya fi sauƙi, amma wanda zan tura Ghana shine zai bani wahala gaskiya. Yadda zan tura kuɗi ya je Ghana shine zai bani wahala. Amma da number account na gida wanda za a haɗa kai da shi a nan gida da zai fi sauƙi, na ga a waya. Amma an ce zan haɗa abun ya je Ghana shine abun zai bani wuya gaskiya. Na gode, sai na ji.
To babu laifi, to ka dai ga wannan account ɗin nan, yawwa, sai ka amfani da shi mu gani.
Assalamu alaikum ya shehi. Barka da wuni ya.
Yauwa ‘yan uwa, duk da aikin biyu na haɗa, ina sauraron mutane ta ɗayan waya na nan kuma ina bidiyo. To kun ji yanda ya kasance da jikan Sharifai na Ghana kenan. Eh lalle kun ga ganan numban shi ma na Ghana, gashi nan Nuruddin, kamar wancan bidiyon ba ku manta ba.
To wannan bidiyo, wannan kuma audio na ƙasan nan, wani bawan Allah ne shi ma aka damfare shi, aka cuce shi. Na ce to don Allah ya haƙuri ya turo min da bayani cikakke yanda aka yi masa saboda in sake nuna wa mutane. Yanzu za ku saurari nashi biiznillahi ta'ala.
To babu laifi, to ka dai ga wannan account ɗin.
Assalamu alaikum ya shehi. Barka da wuni, ya aka wuni, ya harkokin ijtihadi kuma ya ɗawainiya dai da mu da sauransu dai. To Allah Ubangiji ya taimaka. Allah ya sa dace. Na'am ya shehi, ɗazu muna abu ne, ina kasuwa ne kuma sannan na ga nama magana amma ka amsa mun daga baya. To saboda yanayin sungulla kuma yanayin abu na cuta barin bari ko zuwa da dare dai. Haka yanzu ma haka ban ƙarasa gida ba dai, ina kan hanyar tafiya. Eh, na ce to bari in samu in ɗan so maka magana ɗan baka da takaitaccen dai labarin. Yawwa. Na'am. To akwai wani bawan Allah da yake abun nan Ghana, ana ce mai Malam Zaki. To shi ma wannan bawan Allah ya cuce ni kuɗi masu yawa, don akalla ina kuɗin zai kai 100,000, ina ga biyu da wani abu ma kai kan haka. Eh, na'am. To shi ma yana ta ce min zai mun kuɗi, zai mun kuɗi, zai mun kuɗi dai. Bawan Allah nan ya dinga mun ƙarya, ya ce za a sai wannan, a ce za a sai wannan, sai na ba da ya ce mun in je in nemo abu kaɗan ya rage, har in ji haushi dai mai faɗa dai haka. Dai can kuma dai nan ƙara saukan gato mai ya rage ne. To yanayin rayuwa. Da dai Allah ya taimaka dai hakan dai, ni da yake ba irin cin bashin mutane haka nake sosai ba dai. To amma a haka ma dai akwai wanda ci bashi. To wannan bayan Allah dai haka suka cuccuce ni, suka cuccuce ni, su ma na ba su da Allah. Sannan na zo ne harkan farin ruwa a harkar Kamaru haka, a cikin Kamaru. Aka je aka ɗauko, aka zo masu ma'aikata suka kama a hanya. Eh, su kuma can yawanci dokan su dama an kama kashe mutum suke su an shi. To ni dai na san yanda dai na shiga na fita, na shiga na fita dai, sai na ba da jaka 150.
Eh, kai kan yanzu da ka wannan audio da kuka yi kuma ai na maka bayanin yadda bidiyon suke ko?
Na je gurin su, har na je gurin su da na yi addu'o'i dai da sauransu, na sa aka murgu Allah gida an so farin ruwa a jaka 150.
Eh, insha Allah shi wanda ya turo da kai ɗin ka ce hadimi na Shehu Ibrahim ya ƙara yanda muka sani ya kai kuma dubu 50.
Na zo gaba ɗaya inda muka je sai ya zamto ashe farin ruwan dai ba shi da yawa. Na'am. To nan ɗin ma dan samu dai aka cuce ni, na zo da shi cikin gari dai, muna zaune, muna zaune dai yau da gobe muna jiran wanda za su zo su yi aiki. Duk wanda na zo sai su ce mini a'a, farin ruwa ya kaɗan, wannan bai kai yanda ake so ba. Kuma gashi na ba da kuɗi mai yawa lokacin aka je aka siyo. To wanda na aika ɗin ina ga shi ne da suka ɗan yi cucen ɗin. To ana haka haka dai a cikin gari ɗin, ba wannan ya ajiye mun kaza kaza kaza. To cikin wanda nake ba ɗin muke tare da su ɗin, wani ɗan aminta su, sai zamto su kuma sun zaga sun haɗa baki da wani, sun je sun ɗauki farin ruwan, sun je sun hallaka da shi sun batar. To wallahi har yanzu halin da ake ciki sun hana mu, sun cinye ni, na yi asara ba ƙarami ba. To na bar su da Allah. To malam, sai dai kuma irin waɗanda ba a rasa ba su ma ɗin dai su ta dai ƙarrai haka suna cutar mu ɗin dai malam. Shine ma ni yanzu har na haƙura na bar wa Allah kawai abubuwan da suke tafiya ɗin.
Akwai wanda zan turo wa amana insha Allah kuma aika ma zai insha Allah.
Sai kuma yanayin gurin sana'ar namu ne muke shan wahala. Eh, ba a so a ga mutum ya yi gaba da sauransu.
Sai dai ba zan kawo turo abun ɗin.
Wallahi tallahi. To. Yawwa malam, sai kuma yanayin yanda na kana yi nan a cikin YouTube nan, abun ya mun daɗi fiye da nake tunani. Sai dai in ce maka Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kare ku kuma gaba ɗaya, ya kare mu gaba ɗaya. Dukkan wasu maƙiyanku da suke jin haushi akan kuna faɗan gaskiya, kuna tona asiri, suke jin haushi, to Allah Ubangiji ya tsaye musu da abun kansu, ko kuma Allah ya taimaka, Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya kare ku gabas, yamma, kudu, arewa. Muna nan muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi malam. Yawa, sai dai kuma yanayin abubuwan nan akwai wani yawa malam, sai kuma nan wani tasrifi nan na gwada shi na gidan tururuwa ɗin nan da ake bayarwa. To a YouTube channel na gani, to amma shi ma ɗin na suspect ne kamar daga gefen ka ne ko kuma gefen dai wani haka, amma tabbas dai gurin dai taimakon ne. Na yi shi ya kai sau biyu dai, amma ikon Allah dai ban ga alamu dai ya tashin ba kam. Eh, insha Allah an dai muna ƙoƙari malam. To yau malam, sai kuma baka labari, akwai wani bawan Allah shi kuma a Sokoto ana ce masa Malam Abubakar Gandi, sunan ƙauyen kenan Gandi. Shi ma bawan Allah ya cuce ni kuɗi ya kai naira 120,000. Yawa. Eh, shi ma akan zai saukar da kuɗin turare ne, wai sunan turaren wai ma'ul lalla. To shi ma bawan Allah ne ya zo dai ya cuce mu, akalla mun je a gidansa mun kwana ya kai kwana 3. In je Zaria in dawo gurinsa, in je Zaria in dawo gurinsa, haka sai da muka mun fi sati bawan Allah ne ya cinye kuɗin nan, shi ma haka mun bar shi da Allah.
Kun ga yanda wannan ya ce ma'ulallan nan, to babu wani turare ko wani ruwa wani ma'ulalla, kawai damfara ne yanda za a yi a cuci mutum. Eh, turaruka yawanci wanda muka sani ana ambatan sunayen za mu ce akwai da yawan an kira nan tambayi turare sai in ce ni ban ma taɓa jin sunan shi ba, kawai na ƙirƙira ne.
Lalle kuwa.
Yau malam sai assalamu alaikum. Yau malam ce sai kuma akwai wannan shi kuma da can kwanan nan ɗin nan, akalla ina ga yau bai wuce wata ɗaya ba ma. Hai, eh, wata ɗaya tabbas, wata ɗaya yau. Insha Allah wata ɗaya. Bawan Allah sunan shi Abdullahi, shi kuma Sokoto yake, shi kuma akan turaren shambutu original. Maka da shi zai saukan min da kuɗi, to na tafi har Sokoto. To ina ga shi kuma wanda na sa ya min istihara a kansa kafin in tafi, to ina ga ta gurin shi aka samu dan samu matsala. Dan ni kuma kaga da ya zo min istihara can ba matsala, za a samu abin da aka je nema. To ikon Allah, to sai kuma muka je kuma sai abu dai sabanin dai ya zo ya afku kuma akan yanda shi ya gaya mini. To na je na samu bawan Allah nan, muka je dai ya ki bani guri dai ya ce mun sauka a wani masauki dai haka, amma shi ba ta gefensa ba, tunda ina da yan uwa a can na taɓa karatu, ya zauna a gurin su kwana 2 ne kawai aiki. To wala malam, muka je na bashi kuɗi naira 255,000, ya ce mun original ne, kuma ya ce sannan kuɗi na sauka miliyan 6. Ya ce masa to shikenan. Shi ma ɗin sunan shi da Abdullahi, shi kuma Abdullahi sunan shi, yana nan a nan cikin garin Sokoto. Yawwa, sunan shi Abdullahi ne. To kaga shi ma ɗin gashi yanayin yanda ya zo mini, shi ma ya cuce ni, ya dinga kashe wanshi in na kira, sai ya kashe wanshi, sai ya ce ma a za a yanka, a'a zai yi me kaza kaza kaza. Farko ya ce min shi ba batun yanka ba a komai, shi kan magana ta gaskiya da gaskiya har nake ba shi labarin cuta ta ɗin da aka yi sosai a rayuwa. Sai ya ce mun shi kan insha Allahu ba zai cuce ni ba, in Allah ya yarda komai ya riga ya wuce, kuma in Allah zai samu alkhairi. Har wasu bidiyo da ya kai kan yi mu haka gashi na kuɗi haka da sauransu dai. To shiru shiru, shi ma daga baya ya zo ya kashe wayansa gaba ɗaya. Har yanzu haka layin shi na shiga, amma in na kira shi yana shiga ba zai ɗauka namba na ba, sai dai in kira shi don sabon namba, in na kira shi to wannan kam yana ɗauka. Eh wallahi tallahi, sunan shi Abdullahi. Dan Allah ma sai a ƙara yin taimako, a ci gaba da ƙara yaɗa ma 'yan uwa, wanda Allah ya ba shi ikon fahimta ya gane, kada wanda ya sake ya ce wani ya masa buga masa kuɗi. Wallahi malam, abin nasu babu garanti, wancan macuta ne sosai. Eh, cuta kan gaskiya an cuce mu. Na gode. Wallahi malam, ga ma dai sai kuma gashi dai ina dan kwanan yau ɗin nan ma ina ga na je gurin wani neman taimako dai akan shi ɗin wancan ɗin Abdullahi. Sai yake gaya mun akan in je in siyo ƙayar beguwa guda 11. Eh, sai wani turare ne, me sunan shi ko azab ne ko me dai, wani turare dai haka kai kamar gaya mun dai bai da tsada gaba ɗaya, kayayyakin haɗin gaba ɗaya ci bai wuce 3,000 ba shi kam. Eh, tunda shi muna tare a unguwa, na ga mai gashi gashi abin da ke faruwa. To sai kuma na zauna na ce to idan aka jefa wancan bawan Allah kuma ni kuma me zan samu? Kaga malam, babu abin da zan samu. Zuwa na ce to gwara in bashi kawai da Allah, in bashi da mai sama, Allah shi zai mun sakayya. Eh, Allah Ubangiji ne shi zai saka mana malam. Wallahi. Yawa. Yawa malam, sai dai kuma yanayin sirrika nake so kamar irin na jinnu maimunatu da kuma yanayin siyan turaren mu jiya abubuwan suke tafiya. Eh, insha Allah nakan zan yi ƙoƙari in gwada, tunda kaga ina da aure yanzu haka. Dan yanzu auren na ma bai wuce wata 6 da na yi auren ba. Eh, dan bayan sallan azumi da sati 2 ne aure. To kaga kuma yanayin abubuwan suke, tunda ina da gidan kaina yanzu haka an gina amma ban gama ba tukunna. Ina ƙoƙarin komai ne yanzu ya tsaya. Gurin kasuwar namu ne da an tattoshe ko ina. Wala inda muke dan samu abubuwan kuma duk an zo an sa mana ido. To kaga yana akwai sai a hankali. Shi yasa yanzu muna dai muna nan mata dai roƙon Allah dai daga istighfarin mu sai hailala. Mana muna ga Allah, Allah ya mana wasu hanyoyin da za mu samu mu abin nan. Sai yasa muke neman agaji ta gurin ku, tunda Allah ya sa kun fi mu sani da sauransu. To sai mu muke roƙon ku kuma ku taimake mu, kuma Allah Ubangiji ya taimaka mana gaba ɗaya. So na gode, Allah ya saka da alfarma. Ina jiran amsar ka.
Eh wallahi mun kai hakan ɗin insha Allah.
Masha Allah.
Na'am, na ji bayananka duka, kuma farko dai za ka yi min afuwa, zan yi kaman ƙaramin bidiyo da na saba yi, zan ɗaura shi a kan YouTube saboda ‘yan uwa su sake hankalta, kuma na yi ƙarin bayani in sake fito mutane abin fili. Wato abin da ya sa nake wannan abun, wallahi ba wai don ko wani abu ba ne, ka san babu kyau ma a musulunci ma wai ka fito da aibin ɗan uwanka musulmi, ko kuma ka ainihin me ake cewa ne, ka faɗi kana tona laifin mutane. Don akwai hadisi da malamai suka tabbatar, in dai kana tona laifin mutane to ba za ka mutu ba sai kana aikata wannan abu. In na tuna wannan hadisin sai wallahi jiki ne ya mutu. Amma zan yi ƙoƙari kuma in Allah ya yarda, ba wai muna yi don mu tona musu asiri da sauransu ba ne, don su shiryu ne, mu ma mu haɗu da mu da su mu shiryu, kuma Wato me zan ce ne ma, mutane mabiya gaba ɗaya su san harkokin abun, akwai 419, akwai cuta da ake yi a ciki. Lalle ko wallahi dalili kenan, don so da yawa wannan ya faru da mutane da yawa, amma insha Allah zan yi ƙaramin bidiyo ko yau zan ɗaura shi insha Allah. Don akwai wani ma wanda kaga bidiyo da na yi akan jikan sharifai, wanda a gane ke kaji tun da ya ce ma jikan sharifai, kaga kenan shi sharifi ne. Amma abin da zai baka mamaki a zamanin nan, ka gani ma sharifi ne, amma wallahi abun mamaki masanan yanzu su suka fi kowa cuta. Masana yanzu suka fi kowa cuta da damfara, wallahi sosai ma. To amma dai zan yi bidiyo insha Allah ta'ala. Kuma shi aikin jini mai mana akwai bidiyon da na suke gaskiya, inda halin za ka yi san to ka tsaya ka yi dafa'i na gaske. Wanda in ka yi dafa'i to shi ne dai abin zai zo ma ba wani matsalan komai. Amma in baka da dafa'i na gaske fa to zai wahala ta zo maka lalle, saboda kasancewa abun ya fito ta hannunmu kuma muna mu'amala da ita. To shi yasa ta ce ba ta so ta zo wajen mutum ta lalata mai rayuwa ko dai sanadiyan haukacewan shi da sauransu. To amma in dai mutum na da dafa'i da sauransu to za ta iya zuwa. Don ka san halayyan aljanu baya canjawa fa. Eh, haka halayyan su yake, ba za su taɓa canjawa ba, sai dai kai ka canja kai mutum, amma su sai ka biya musu buƙatansu su biya maka. Lalle. To 'yan uwa, kun ga wannan maganan yanda ya kasance. Lalle kuwa, domin hankaltan da nake so mutane su yi kenan, domin wallahi akwai cuta sosai a lamarin. Kuma wallahi idan mutum ba ya sani ba, ba zai gane ba. Lalle kuwa, to shi ya sa muke ta ƙoƙarin mu wayar da mutane. Yanzu haka akwai ma wani wanda ya min bayani a kan su channel na wani ana ce mai wai Asararu TV ne. To shi ma wai ya ɗan cuce shi, daga alamu dai yana nuna hakan ne. To amma dai bari in ɗan turo bayanansa mu ga, duk da ban da caji sosai a wayan. Insha Allahu kuma bari dai in turo ku ji. Lalle kuwa. To ƙarin dai har yanzu shawara akan wannan lamuran, kada fa mutum ya karkata ya mayar da hankalin shi yawanci gefen a Ismullahi Azim da sauransu, a je ana ta damfaran shi. Ismullahi Azim fa ba ƙaramin abu bane fa. Akwai wani bidiyon da na yi wanda nake na bidiyo na ce haƙiƙanin Ismullahi Azim, wanda har na ba da tarihin Imam Ghazali da yanda ya samu Ismullahi Azim da sauransu. Kuma Ismullahi Azim yawanci ingantacciya ita ne na waliyai, wanda yawanci Aliyu Harazimi, Allah ya ƙara masa yarda, na Kano ya yi bayani, ya ce shi da Ismullahi Azim shi duk abin da ma ya raya a zuciyansa sai ga abin ya tabbata. Wanda 'yan uwa gaba ɗaya sun sani Tijjanawa, wanda za ka ji sun yi bayani sosai har ana cewa wato shi Shehu Ali Harazimi radiyallahu anhu idan ya raya abu za ka ga take yanke an samu biyan buƙata. Ya taɓa cewa akwai wani muridinsa yana gyara masa alkyabba zai sa masa, yana ɗan karkaɗe ta haka. Sai ya ce to a zuciyan shi ya raya, ya ce ina ma yanda yake karkaɗe wannan kuɗi yana zuba. Yana sai kawai take yana karkaɗewan sai ga kuɗi yana zuba. Muridin ya ce afuwa shi ya manto ba, ya ce a wallahi rayawa kawai ne a rai. To sai abun ya tabbata. Akwai lokacin da ma 'ya'yansa ba motar da za a kai su karatu, sai ya ce ina ma ya samu mota, sai ga wani nan ya zo ya ba da kin mota a mai addu'a. Sai ya ce to gashi a kai yaran makaranta. To wannan haƙiƙanin fa masu Ismullahi Azim kenan. Eh, kada a yi ta gwara kan mutane.
Eh, ku fahimta, ku daina wahalar da kanku 'yan uwa. Eh, insha Allah bari mu ji wannan kuma.
Yauwa, ka fahimta kenan. Abin da ya sa nake ta kiran ka kenan in faɗa maka bayanan muyi magana ta fahimta tsakanina ni da kai. Kana ji ko? Sai da na bincike ka kai ma na fahimce ka, wallahi kai ba macuci ba ne ba. Wallahi. Saboda wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Sai da na sa aka bincika mun, wallahi kai ba macuci ba ne ba, shi ya sa ma har na yadda muke maganan nan da kai. Ya sa ma na kira ka in shaida maka, in faɗa maka magana tiryan tiryan. Yanzu da za ka lura, ka je ka yi searching ɗin Asararu TV, za ka gan shi, muryar shi ƴar ƙato ƙato haka. Shi ne bawan Allah. Amma yanzu zan yi ƙoƙari in tura ma voice message ɗin da muka yi da shi yanzu. Eh, wallahi har account number. Ya damfare ni ta farko na tura mai 8,000. Da na biyu ya ce in tura mai na mota wanda zai sa a kawo min har gida. Da yake ni a Lagos nake nan na faɗa maka, kuma ina Shagamu ne, local government ɗin Shagamu. Sanda da mu da Kwatano duk ba nisa. Eh, wannan haka yake. Ya sa na so na kira ka, ka ɗaga muyi magana da kai. So kuma na ga kana aiki ne, na san ko ba kana chatting da mutane ba, kana wannan matan nan, na san kana magana da ita domin wannan baiwar Allah ba baiwar Allah wasa ba ce ba, ya sa na ma uzurin haka. Ya sa na kira ka na so muyi magana in faɗa maka domin na ga kana faɗa wa mutane. Ai tun da na ga kana saki a YouTube kana cewa a lura da wa'annan mutanen, na tabbatar da kai ba wallahi, kai wallahi ba macuci ba ne. So daman na yi haka ne don in faɗa maka. Yanzu har lambar shi zan iya turo maka ka gani. Wallahi macuci ne bawan Allah nan. Wallahi ya damfare ni. So amma na bar abin ga lamari. Na bar shi ga Allah, ga wanda ya halicce shi. Allah zai man sakayya. Allah zai mai sakayya a ranar gobe ƙiyama, dole kuma ya biya ni kuɗina. To, bari in diba in gani. To yanzu dai kai nake jira ta taimakon da za a mun. Yanzu Malam Basiru, ga lambar shi nan. Allah ka yi mai message yanzu, ka yi mai magana yanzu yanzu.
Na iya na ɗauka kamar recording zan yi. To kun ji yanda abun yake kasancewa, kuma ina so da mun faɗa muku ko da nan gaba idan mutum ya nemi za mu muku haka, ranku ya nuna yana so, to ku yi bincike, ku yi istikara, ko ku yi da kanku ko ku sa a muku, ku samu wanda suka iya su muku akan mutum. Ku daina yin abu cikin duhu. Eh, babu daɗi a cuce mutum haka kawai. Bai san hawa bai san sauka ba. Lalle ko 'yan uwa a kula, a hankalta, a tsaya sosai. Eh, a tsaya sosai lalle kuwa. Insha Allah to ina ga nan dan dakata. Sai kuma nan gaba ko gobe ko jibi na kawo muku bayanin da muka yi da mata akan zobunan insha Allahu yanda ake yi. Lalle kuwa. Masha Allah, 'yan uwa a mana sharing na bidiyo zuwa ga 'yan uwa almajirai na sassa ko ina. Kuma in kai baƙo ne zuwa nan channel, muna so a danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda duk lokacin da muka ɗaura bidiyo a sanar da kai. Bayan haka muna so ainihin mana waton danna liking, saboda liking yana ƙara waton value na bidiyo insha Allahu. Masha Allah.